To fa, asiri ya tonu, yanzu-yanzun an kama wani ƙasurgumin ɓarawo mai garkuwa da mutane, sannan kuma ƙasurgumin informer, wanda ko da wane lokaci shi dai wannan informer shi ne yake ba 'yan bindiga bayanan sirri, wanda shi yana zaune a cikin gari, su kuma masu garkuwa da mutane 'yan uwan shi suna cikin daji, inda ko da wane lokaci zai ba su bayanan wanda ya kamata a zo a ɗauka. Asirin shi dai ya tonu ne lokacin da ya sa aka sace wani basarake tare da shi da 'ya'yansa domin a ba da kuɗin fansa. Su dai irin waɗannan mutane waɗanda kwata-kwata su rayuwa ba su ɗauke ta a bakin komai ba, in dai su zalunci mutum ne ɗan uwansu. Ka duba ka gani, wannan fa 'yar dama ce kaɗan suka samu na mallakar bindiga. Ka diba ka ga yanzu sun yi amfani da ita inda suke kama 'yan uwansu suke sacewa domin a ba su kuɗin fansa. Yanzu irin waɗannan azzalumai da za su samu dama a ce yau sun zama gwamnatin ƙasa, to ba ƙaramin zalunci za ka ga sun yi ma al'umma ba. Kuma yanzu irin waɗannan mutanen, abin da zai baka haushi, wai su ne sai ka ji sun fito su ma suna zagin gwamnati, suna faɗa cewar lallai gwamnati ne ta yi musu laifi. Wai kuma sai ka ga har ma ana samun wasu wawaye daga cikin mutane wai suna neman waɗannan 'yan bindigan domin wai a samu a sulhu da su. Babu ta yadda za ka yi ka iya sulhu da azzalumi, domin shi azzalumi duk wani abu da za ka yi masa, lallai kai baka isa kai masa gwaninta ba, domin wannan zaluncin da ya riga ya sa kanshi lallai fa sai ya aikata shi, kuma kai baka isa ka hana shi ba, kuma baka da wata hikima wadda za ka yi mishi ka hana shi wannan zaluncin. Hikima ita ce ƙwaya ɗaya, ta inda ya biyo yake zaluntar al'umma, to lallai kai ma ka mallaki irin wannan makami. Lallai idan kun yi arangama da shi ka kashe shi, shine kawai yafi. Abin da zai baka haushi shine ita kanta wannan ƙasar tamu Najeriya akwai ɗimbin matsaloli da dama, wanda yau an waye gari ɗan bindiga ya fi talakan Najeriya gata, duk da dai shi kanshi ɗan bindiga shi ma talakan ne ya fanɗare ya koma irin wannan harka ta garkuwa da mutane. Kuma duk abin da ke kawo irin wannan harka ta garkuwa da mutane zalunci ne da yawa wajen al'umma, inda kowa Allah Allah yake ya samu dama kawai ya cutar da ɗan uwansa. Abin da muke fama da shi kenan yau ƙasar nan tamu, sai ka ga inda aka ce kai talaka ne mai ƙaramin ƙarfi, to kowa zai wulaƙanta ka yadda ya ga dama. Na farko hukuma ta wulaƙanta ka, masu kuɗi su wulaƙanta ka, talaka ɗan uwanka ya wulaƙanta ka. Da dai 'yan bindiga a shekarun baya ko da suke wannan harka ta garkuwa da mutane, kwata-kwata za ka ga ba sa sace talakawa 'yan uwansu, lallai sukan ɗauki manya-manyan masu kuɗi ne ko kuma wasu manya-manyan jami'an gwamnati waɗanda dama an san sun riga sun tara kuɗi, da an ɗauke su ko miliyan nawa ake buƙata, lallai 'yan uwansu ko 'ya'yansu za su ɗauki wannan kuɗi su bayar. To amma yanzu wannan harka ta garkuwa da mutane ta zama renin wayo, ta zama renin hankali, domin abin da zai baka haushi wani lokaci zaka ga yara ne almajirai ƙanana inda za su tafi gonan malaminsu ne ko a'a suna ma tsakiyar bara ne, sai ka ji an kwashe su, ka ji an kira malamin ana mashi barazana cewa lallai sai ya bada miliyoyin kuɗi ko kuma a kashe wayannan almajirai. Wanda zaka ga wani kai tun da kake a rayuwarka baka taɓa riƙe 100,000 naka na kanka ba, amma kuma sai a kwashe 'ya'yanka ka ji an ce wai ana neman miliyan 100 saboda tsabar hauka da rashin hankali. Yau idan da ce wannan kuɗi da 'yan bindiga suke nema hannun mutane abu ne mai sauƙi, da sun tadda kakanninsu da iyayensu sun tara wannan kuɗi, tunda har suka zo suka ga iyayensu ba su da wannan miliyoyin kuɗi da suke nema hannun talakawa 'yan uwansu, to lallai kuwa kuɗin nan suna da wahala. Gwanda ma idan za su tuba tun da guri su tuba, su daina wannan harka ta garkuwa da mutane tun kafin guri ya ƙure musu. Wallahi duk wanda ya kuskura yau ya sa kanshi a irin wannan muguwar sana'ar har aka kama shi ya kuskure ya mutu a wannan hali, to lallai ya zo duniya a banza ya kuma koma lahira a wofi. Domin dai kamar yadda malamai suke faɗa cewar yau a duniyar nan ma ka zo ka yi aiki nagari ka koma ga Allah, kana tunanin haɗuwarka da Allah ya zai kasance, shin barantana kuma a'a a duniya tun da ka zo kai kwata-kwata ba ka yi aiki nagari ba, zalunci kawai shine kasa a gabanka, yau ka cuci wancan, yau ka ha'inci wancan, shi abin da kake yi kenan. To barantana kuma wa'annan su banda ma wannan ha'incin, zaka ga su fa aikin da suke kenan kullun kisan kai, ba dare ba rana aikin su kenan, sai sun kashe wani sannan fa su samu abincin da za su ci, shi fa abin da suke kenan. Wai kuma irin wa'annan mutane abin da zai baka haushi, wai ka ji an tambayi mutum wa har sai ka ji ya kira sunan kansa musulmi. Yanzu duk wanda yake kirista ne ko kuma arne ne irin wannan mai kama mutanen nan ya kashe, dan Allah dan Annabi, ta ya za a idan ya ga irin wannan ya ce bari ya ƙoƙarin ya shigo addinin musulunci, tunda ya kai akwai irin iskan wa'annan musulmai masu ɓata musulmai ƴan uwansu suna.
Kyan samu ne ma duk wanda ke wannan harka ta garkuwa da mutane, lalle idan an kama shi to ya cire kanshi daga sunan musulmai, lalle ya kira kanshi kawai kafiri da ya fi daidai da shi. Domin menene? In ya kira kanshi kafiri, kowa san dama cewar ba addinin musulunci yake ba, sai a ci uban shi da hujja. To amma kuma suna amfani da sunan musulunci suna ɓata wa musulunci suna, domin shi musulmi ko da wani lokaci, kamar yadda malamai suka faɗa, lalle ba a son ya cuci ɗan uwansa, ba a son ya ba shi tsoro, ba a son ya ha'ince shi. To su kuma irin wa'annan mutane, duka wa'annan abubuwan da na lissafa muku, ba irin abin da ba sa aikatawa. Haka fa wa'annan 'yan bindigar suke. Domin wallahi halin da muke ciki yanzu, kun ga dai damuna ne, idan da za ka shiga cikin dazuzzuka haka za ka ga mutane an ɗaɗɗaure su yanda ka san awaki, babu ci babu sha, a nan fa suke rayuwa a cikin dajin nan. Idan an buɗe rana, rana ta dake su. A gurin 'yan bindigan nan babu wanka babu wanki, a haka ake zama. In za ka shekara 10 a hannunsu, to 'yan bindigan nan fa lallai ba su taɓa barin ka kai wanka ko wanki ba, haka za ka dinga zama. A ƙarshe sai ka ga wahala ta kashe ka a banza a wofi. Abin da zai baka mamaki, ga shi dai malaman addini kullum suna fitowa suna wayar ma al'umma da kai cewar wannan 'yan bindiga idan tsautsayi ya sa kun haɗu da su sun zo kama ka, kar ka yadda ka bi su, domin shi azalimi kwata-kwata ba a yadda da shi, kuma ba a yadda da dokar da ya kafa. Domin menene? Idan ka mishi biyayya aikin banza ne, in ka bijire mishi ma aikin banza ne, kuma bijire mishi shi ne fi. Domin idan ya kashe ka, lallai ka tabbatar cewar ka yi shahada. In kuma Allah ya baka sa kai ka kashe shi, ka kashe katon banza. To amma mutanen mu ko da wani lokaci su da an ce musu sun ga bindiga sai su manta da Allah, sai su manta da manzon Allah, kawai su ruɗe cewar lallai za su mutu. Kuma shi ɗan adam ko da wani lokaci Allah ya yi shi baya son mutuwa, shi ko da wani lokaci yana son ya dawwama ne a rayuwar duniyar nan. Gashi kuma kowa san cewar lallai wannan rayuwar duniya ba a dawwama a cikinta, sai dai ka zo ka yi wasu 'yan kwanaki, lallai ka mutu ka koma ga Allah. Abin da zai baka haushi shine ita Najeriya, idan har ka ce kai kana son cewar zaka rayu, to lallai kar ka kuskura ka ce zaka zauna Najeriya, domin ita Najeriya dole sai ka yarda da wa'annan abubuwan. Na farko, idan lokacin mutuwa ka yayi, to kawai ka yarda zaka mutu. Idan lokacin kai ka gidan yari yayi, to kawai ka yarda, domin ita haka wannan ƙasar take. Ko ka aikata laifi ko baka aikata laifi ba, a banza ɗan ta'adda zai iya kama ka ya kashe ka. In kuma maganar ɗauri ne, ko ka yi laifi ko baka yi laifi ba, haka kawai 'yan sandan ƙasar ku za su iya zuwa su cimime ka, su makala maka sharrin da baka ji ba baka gani ba, a kama ka a ɗaure ka. Domin su kansu 'yan sanda lallai suna taka gudunmuwa da dama wajen cutar da al'umma. Domin menene? Sai kaga su kansu yanzu 'yan sanda idan sun gama wannan zaluncin nasu, bayan sun gama aikin ɗan sanda, sai kaga su kansu a wulakance suke ƙara rayuwarsu. Domin duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ga yadda tsofaffin 'yan sanda suke fitowa suke yin kuka, suna da na sanin wannan aiki da suka yi. Na farko sun yi aikin sun zalunci al'umma yadda ransu ya ga dama, amma kuma yanzu gashi a ƙarshe sun gama aikin, sun gama rayuwarsu a banza a wofi akan aikin gwamnati, baccin zaluncin da suka yi ma al'umma. Yanzu ga su abincin da za su ci na gidansu ma babu, balantana abincin da za su iya kula da iyalansu. Inda aka ji mutum ya ce lallai da san tun farko kasuwanci ya nema, tun da rayuwar shi ba ta kasance haka ba, to amma yanzu ga yadda rayuwar shi ta kasance. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Assalamu alaikum jama'a. Mun samu nasarar kama wani informer kuma ɓarawo wanda suka shigo garin Kwatankoro suka ɗauki sarkin gari. Mun samu nasarar kama shi ne a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hashimu, shugaban 'yan banga Mariga Local Government. Sannan duka irin wa'innan nasarorin muna samun su ba mu yayatawa ne, amma wannan saboda ɓacin rai da baƙin ciki har ya sa za mu yayata shi. Malam, ina sunanka?
Mai kaɗa.
Wane gari kake?
Na Laye.
Laye ƙauyen ina ne?
Ƙauyen Bena.
To za ka yi mana bayani yadda aka har kuka shigo nan garin kuka ɗauki sarkin gari.
Eh, daga da muka fito muka biyo ta gehen Sangeku. Sai muka zo nan dutsen 'yan badu na muka aje babura. Daga nan sai muka rabo muka tsallako titi ban nan wajen mai laka. Sai muka biyo yamma ga ainihin Kwatankoro, muka je can. Muka shigo muka nan wajen gidan ruwa. Nan muka biyo sai muka iso gidan sarki.
Ok, da kuka zo wajen me ya faru?
Da muka zo gidan sarki kawai daga nan sai aka haura aka shiga ciki. Daga nan sai aka kamo shi.
Kun ɗauki yaran shi da shi ko?
Eh.
Ok. Ina sunan uban daban?
Ilu.
Ok, wanda suka biyo shi baya wa Hilani da waye ne?
Da Dundurusu da Madoka da Ishiye da Filani da Batu Da ainihin shi wannan badakare na mai ƙarfi John. Sai Hausawa guda biyu da ni, mu uku ne, da ni da Katakore da wannan Madasuru.
Katakore wani gari yake?
Sangeku.
Mudasurwa.
Sangeku.
Sunan uban daba?
Ilu.
Ok. Lokacin da aka ɗauke su da aka biya kuɗin fansa, nawa aka baka?
200,000.
Ok. Da kamun ku taso daga can, da kuka yi alkawarin za a zo dama?
Da Rufa'i.
Shi nawa aka bashi?
100,000 shi ma.
Ok. Sai kuma akwai wani bayani da kai mana na wasu infomomi guda huɗu ne waɗanda suke a Bena, da waye ne su?
Nan waɗanda a Bena da Tasi'u da shi Rufa'in da wannan Mustapha.
Tasu waye baban shi?
Alhaji Ango.
Ɗan ina ne?
Ɗan layi ne.
Mustapha?
Ɗan Musuru ne.
Ok.
Gaskiya ban san baban shi ba.
Ok. Bayan haka mun samu labarin cewa kai ne kai informa aka ɗauki Alhaji Ahmadu Makiya. Me ya faru a lokacin?
Eh to, ni dai na zo ni na ciyo gaba, na zo nan Burwaye na wajen mai shayi nan na tsaya. Da na tsaya wajen mai shayi na kira, na ce ga motoci can tafe. To mota Alhaji Audi ita ce gaba. To daga nan sai aka wuce, sai ga shi Alhaji Ahmadu Makiya, na riga na gaya musu kalan motar shi. Sai suka kama shi.
Ok, to abin mamaki kuma wai a cikin garin Kutunkuru ba wani informa wanda yake ya ba da haɗin kai akan abin?
Gaskiya babu.
Babu kowa?
Babu.
Kuma ba wani wanda ka sani ko da ba ma a ɓangaren ba da haɗin kan ɗaukar sarki ba?
Wallahi in dai ba wannan na wanda ya zauna Tudun Gwari ɗin nan, Tudun Kambari ɗin nan, Bahillacin nan ba, babu shi.
Ok, amma shi ai ya tashi ai.
Eh, shi yana can daji.
Ok, sannan bayan haka kuma kai har ya aka yi kasan gidan sarki?
Eh to, gidan sarki, dalilin sanin gidan sarki da yake na yi zama Busku.
Ok, ƙauyen Kutankwar ke.
Eh.
Kuma kana zuwa gidan ka ce?
Eh.
Ok, sannan bayan haka kuma akwai wani jagoranci da kai aka shigo Bena ko wanda kace gidan waye aka zo?
Gidan Alhaji Wake.
Wani Wake?
Waken ƙauye.
Ok, da me ya faru a wajen?
An ɗauki matan shi biyu.
Ok, dawa dawa?
Hajiya Abu da Hajiya Karima.
Ok, nawa aka baka a lokacin?
200,000.
Nawa aka ansa?
Dubu miliyan 10 ne, miliyan 15 ma.
Da kai da aka jagoranci?
Da ni da Rufa'i.
Ku nawa kuka zo wajen?
Kai, muna da yawa wurin nan, ban ma iya kawo lissafin mu, amma dai uban daban mu dai Ilu ne.
Ok, kowa da bindiga.
Eh.
Amma dai kai yanzu a taƙaice kai dai mutumin Ilu ne sosai.
Ƙwarai.
Kuma kuna mu'amala da shi sosai.
Eh.
To yayi, ba wani bayani wanda kake da shi kuma akan wani jagoranci da kai aka je aka yi ɓanna?
Gaskiya wallahi summa tallahi babu shi.
To ka gaya mana gaskiya.
Wallahi summa tallahi bakin iya abin da ka ji na